Kwanaki 2 kenan ana gwabza ƙazamin faɗa a birnin Omdurman na Sudan, wanda ke tsallaken kogin Nilu daga babban birnin ƙasar Khartoum. Mazauna Omdurman na cike da firgici, babu damar samun kayan abinci ko magani a daidai lokacin da lamura ke ƙara munana. Ga fassarar rahoton editanmu na Afirka Richard Hamilton.
Babu wata alamar da ke nuna lokacin kawo ƙarshen wannan fada a ƙasar ta Sudan tsakanin dakarun RSF da na gwamnatin ƙasar. Wasu mazauna yankin na ta magana da shirin Sudan Lifeline na sashen Larabci na BBC. Mutanen sun ce suna ta faman faɗi tashin samun muhimman abinci kamar su burodi. Sun kuma ƙara da cewa masu shaguna da 'yan kasuwa sun dakatar da sayar da kayan abinci saboda yawan lugudan wuta da harbe-harben bindigar da ke haifar da barazana wa rayuwarsu. Ɗaya daga cikinsu ya yi magana game da mummunan tasirin da arangamar ke yi akan harkokin kiwon lafiya. A ranar Talata ne shirin na Sudan Lifeline ya yi hira da wani likita a fannin cutar kansa a birnin Wad Medani da ke da nisan kilomita 100 daga kudancin birnin Khartoum. Ya kuma ce akwai matuƙar ƙarancin magungunan cutar kansar ga ƙananan yara. Kana ya ce babbar cibiyar kula da masu cutar kansar da ke birnin na Khartoum yanzu ba ta aiki. Don haka asibitinsa na karɓar marasa lafiya daga ko'ina a faɗin ƙasar da kuma yawansu ke ƙaruwar da ta wuce yadda cibiyar za ta iya ɗaukar ɗawainiya a kullum.
A gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Richard Hamilton. To, shugaban hukumar da ke sa ido kan makaman nukiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya kai ziyara cibiyar makaman nukiliya ta Fukushima da ke Japan domin nuna damuwa kan shirin sakin ruwan da aka ce za a yi zuwa tekun Pacific. IAEA dai ta ce shirin zai yi babbar illa ga muhalli. Ga fassarar rahoton Will Leonardo.
Kwana ɗaya bayan hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ta amince da buƙatar da ƙasar Japan ta miƙa mata na neman ta saki ruwan, wanda hakan ya kafa wani tarihi. Shugaban hukumar Rafael Grossi na ran gadin Fukushima, inda ya zanta da mazauna wurin da kuma jami'ai da ke nuna damuwa. Mr. Grossi ya masa alƙawarin cewa hukumarsa za ta sanya ido kan yadda za a saki ruwan zuwa cikin tekun Pacific har a ƙare. Haka kuma daga bisani, lokacin da ya je tashar nukiliyar ta Fukushima, ya bayyana cewa yana da tabbaci sannan a hankali za a gamsu da matakin. An dai yi amfani da ruwan da ake son zubarwa ne domin sanyaya tukwanen nukiliya a tashar, abin da ya janyo fargaba a ciki da wajen ƙasar cewa yana ɗauke da hucin nukiliya. Gwamnatin Japan ta yi alkawarin cewa za ta sanya ido sosai kan yadda za a tsaftace ruwan, a kuma gauraya shi domin rage ƙarfinsa kafin sakinsa zuwa cikin tekun. Ana sa ran za a fara hakan a farkon watan Agusta mai kamawa, za kuma a ɗauki gomman shekaru kafin a gama. Ko da yake da alamun Koriya ta Kudu za ta amince da wannan shiri, amma ƙasar China na matuƙar adawa da hakan, tana mai cewa tekun na Pacific ba wajen jibge dattin Japan ba ne.
To madalla, a gaida Habiba Adamu da fassarar rahoton Will Leonardo. To sai kuma batun ambaliyar ruwa a Najeriya, inda hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta yi gargaɗin cewa za a iya samun ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar 14 a cikin wannan wata na Yuli, sakamakon mamakon ruwan sama da za a fuskanta. Yusuf Ibrahim Yakasai na da ƙarin bayani.
Hukumar ta bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta fitar da sanarwar ne na jan hankalin hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki su ɗauki matakan da suka dace don rage tasirin ambaliyar ruwan da za a iya fuskanta cikin 'yan kwanakin nan. NEMA ta ce za a fuskanci matsalar ta ambaliya ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake sa ran fuskanta a cikin wannan makon. Jaridun Najeriya sun ambato NEMA na cewa ambaliyar za ta shafi al'ummomi 31 a jihohi 14. Yankunan da za su fuskanci matsalar a cewar NEMA sun hada da yankin Lantan da Shandam a jihar Filato, da Sumaila da Tudun Wada a jihar Kano, da Shagari da Goronyo da Silami a jihar Sokoto, sai Okwe a jihar Delta, da Kaciya a jihar Kaduna, da kuma yankin Openakan a jihar Akwa Ibom. Sauran yankunan da za a iya fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwa cewar NEMA sun hada da yankin Mubi da Demsa da Son da Mayo Belwa da Jimeta da Yola a jihar Adamawa, sai cikin birnin Katsina da Jibiya da Kaita da Bindawa a jihar Katsina. A jihar Kebbi kuma za a iya fuskantar matsalar ne a yankin Wara da Yalwa da Gwandu, sai yankin Shinkafi da Gumi a jihar Zamfara. A jihar Borno kuma yankin Birel ne abin zai shafa, sai yankin Gwarama a jihar Jigawa da Jaba a yankin Kwara. A jihar Neja kuma matsalar ta ambaliya za ta iya shafar yankunan Mashegu da Kontagora ne a cewar NEMA. Tuni dai wasu al'ummomi da gwamnatocin jihohin ƙasar suka ce sun fara ɗaukar matakai don kaucewa ɓarnar da ake samu sakamakon ambaliyar ruwan a duk lokacin damuna. A 'yan shekarun nan dai ana samun ƙaruwar rasa rayuka da lalacewar amfanin gona da.
Rasa matsugunai sakamakon ambaliyar ruwa da ke addabar yankuna da dama na ƙasar. Masana dai na danganta matsalar ta ambaliyar ruwa da sauyin yanayi, abin da yasa ake samun ƙaruwar yawan ruwan sama, wanda kuma ke janyo cikar koguna har su batse. Wasu alƙaluma na cewa a bara manoman Najeriya sun yi asarar amfanin gona na kimanin dala biliyan 4 sakamakon ambaliyar ruwa da sauyin yanayi. Yusuf Ibrahim Yakasai, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma bari mu leƙa kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa, kuma inda kai tsaye nake tare da abokin aiki na Buhari Muhammad Fage. Buhari, ana maganar transfer ɗin 'yan wasa da kuma masu horarwa. Shin kawo yanzu wani ciniki ne daga ciki ya faɗa?
To, za a iya cewa cinikin Arsenal da ɗan wasan West Ham wanda ake cewa Declan Rice ya faɗa, kuma an yi cinikin ne akan fan miliyan 105, amma ainihi cinikin fan miliyan 100 ne, sai fan miliyan 5 da aka ɗan ƙara na wasu 'yan tsarabe-tsarabe wanda ake bayarwa daga gefe. Kuma yarjejeniyar ta shekara 2 ce ɗan wasan ya sa wa hannu.
Gaskiya wannan ɗan wasa ya yi tsada.
Kwarai da gaske. To ai da wannan yarjejeniya ya karya tarihi guda biyu. Ya zama ɗan wasan da ya fi kowanne tsada a tarihin Arsenal, ba su taɓa siyan ɗan wasa mafi tsada irin shi ba. Haka kuma shine ɗan wasan da ya fi kowanne tsada a Birtaniya. Kin ga tarihi biyu kenan da ya karya kenan.
Naga ƙungiyoyin 'yan wasa, Buhari, da ake ta magana akan wato Maguire ya yi tsada. Ana hakan yana nufin cewar shi wannan ya fi Maguire kenan tsada?
A an wuce ɓangaren Maguire tuntuni, ya fi Maguire tsada. Kuma Arsenal ɗin dai a yanzu haka ta kammala ɗaukan wani ɗan wasa da ake cewa Timber daga Ajax, wanda kuma aka cimma yarjejeniyar shi shi ma kan fan miliyan 40, kuma ya sanya hannu ne kan kwantaragin shekara 5 wadda zai yi a ƙungiyar. Kinga kenan daga nan zuwa 2028 zai kasance a cikin ƙungiyar.
Na ga ƙungiyoyin Saudiya ma suna ta sayan 'yan ƙwallo, musamman daga Premier. Shin wani ɗan wasa ne a baya-bayan nan aka gama cinikin shi?
To, na baya-bayan nan dai shine Firmino, tsohon ɗan wasan wato Liverpool, wanda aka ɗauka daga Al Hilal, wanda kuma ya sanya hannu kan kwantaragin shekara 3. Kuma dama kwantaraginsa ta ƙare ne a ƙarshen kakan nan da aka kammala, wanda yanzu haka ya kasance dama ba shi da wani wata ƙungiya da yake ciki, to shi yasa kai tsaye koma. Kuma da kika magana ƙarin 'yan wasa, akwai 'yan wasa da yawa waɗanda suka tafi daga ita Premier, kamar ɗan wasan shi yanzu wannan ɗan wasa wato Firmino zai tafi Al Hilal ne, don haka zai je ya haɗu da tsohon ɗan wasan Chelsea wanda ake cewa Edouard Mendy, ɗan Senegal.
Shin ina ɗan wasan da ake cewa abokiyar hamayyar Liverpool wato Manchester United su kuma sun ɗaukai shi?
Ok, Mason Mount kenan. To, an kammala cinikin shi, kuma magana da yake yi dama abin da ya sa tuntuna aka ɗan samu jinkiri shine bai fahimci inda aka dosa ba, amma bayan ya haɗu da kocin ita Manchester.
Buhari, saboda yanayin lokaci za mu tsayar da kai aji a shirye-shiryenmu na gabatin daga Aminu Kutama ya shigo, shi ma ban san tsarabar da ya shigo da ita ba. Aminu.
To, Badriya, barka da rana.
Barka ka dai.
Mun wallafa labarai kala-kala, kuma daga cikinsu akwai bidiyon 'yan gwamman da ta jagoranci samarwa jami'ar da take koyarwa Amurka a tallafin dala miliyan 1.5, inda Ali Tsafe ya ce, "Masha Allah, Gombawa muna taya ku murna." Bawa Abdullahi Maskako ya ce, "Masha Allah, lallai wannan mata 'yar Gombe ta cancanci yabo da jinjina, Allah ya saka mata da alheri." Mujitafa Ibrahim ko ya ce, "Alhamdulillah, duk inda ɗan Najeriya ya samu kansa yana jajircewa don zama zakaran gwajin dafi." A gaba kuwa mun wallafa labarin da ke cewa Najeriya ta ce za ta rage magungunan da ake shigarwa ƙasar daga waje da kashi 20, inda Muhammad Sani ya ce sai a bunƙasa masana'antun cikin gida domin su dinga yin mai inganci. Architect Zaidu ɗan Hikima ko ya ce za mu koma na gargajiya kenan. A ƙarshe kuwa wannan labarin na Mason Mount, ɗan wasan da Manchester United ta ɗauka, mun tambayi masu bibiyan mu ko zai magance matsalolin da United take fuskanta a tsakiyar fili, inda Bashir Ibrahim Rikadawa ya ce ba tabbas, sai an gwada akan san na ƙwarai. Suleiman Ibrahim Aliyu ko ya ce eh, muna masa fatan zai kawo ƙarshen ƙananun matsalolin da ƙungiyar mu ta Manchester United take fuskanta a tsakiya.
To, a gaida Kutama, a kuma gaida Buhari Muhammad Fage, a kuma gaida Yusuf Ibrahim ya kasai da.